Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Matar Soja kashi na 6. Duk hirar nan da aka yi, Ziza bata fahimci komai ba, sai ji ta yi kamar da wani harshe suke magana. Wannan dai yare ne irin na 'yan duniya, ta faɗa a ranta. Gidansu da suke zaman bariki Hawa Kankana ta kai su, inda suka tsinci kansu a wani makekin ɗaki cike da matan banza. Ba tare da ɓata lokaci ba, Hasina ta saje da matan. Aka yi ta hira irin tasu ta 'yan bariki har dare. Akasarinsu 'yan arewa ne, sai wasu tsirarin ƙabilu. Can cikin dare wata riƙaƙƙiyar karuwa ta kalli Ziza, wacce take rakaɓe a kusurwar ɗakin, ta ya fito ta da yatsu. Ziza ta duburburce ta fara kalle-kalle. Karuwar ta daka mata tsawa ta ce da ita, "Zo nan da sauri, ko baki ga na ya fito ki ba, ko kin zaci uwarki na kira?" Ziza ta saci kallon Hasina, wacce ta share ta kamar bata san abin da ake yi ba. Ta isa gurin mai kiran nata. "Ki fita ki je ƙarshen titin nan, za ki ga mai tireda, ki siyo min Benson, Benson taba sigari." Karuwar nan ta faɗa tare da wurga mata kuɗin a kufule. Ziza ta ɗauki kuɗi ta yi hanyar waje. Ta je inda aka yi mata kwatance bata samu ba. Aka yi mata kwatancen inda za ta samu. Tafiya ta yi mai ɗan nisa kafin ta samu. Jummai Rodi wacce ta yi aiken ta miƙa ma Ziza hannu domin karɓar Benson ɗinta. Ziza ta miƙa mata fensil na rubutu. "Me wannan?" Ta tambaya cikin tsawa. "Aikenki ne mana." Ziza ta bata amsa. Jummai Rodi ta hasala ta wanka wa Ziza mari mai ƙaran gaske. Kafin ta farga ta kuma wanka mata wani a ɗaya kumatun. Ziza ta yi juyi ta faɗa kan mutanen da ke zaune kan gadon ɗakin. Sai ta ga sun fashe da dariya, ciki har da Hasina. Mamaki ya kashe ta, ta yi mata duban, har da ke a masu dariya? Hasina ta kuma kwashewa da dariya ta ce mata, "Kar ki damu, duk cikin sanin makamar aiki ne. Da ni ce ma abin da zan yi miki sai yafi haka. Daga cewa ki je ki siyo bensin sigari sai ki kwaso wa mata fensil, sai ka ce wasu 'yan firamare." Lokacin kwanciya yayi suka kwana ɗakin Hawa Kankana. Washe gari Hasina ta fara samun nata kwastomomi, Ziza kuma ta kasance mai yi musu hidima, domin ba a fara harka da ita ba. Kwanan su 10 a gidan, Hasina ta shigo musu da wasu suturu masu kyau da tsada. Ta yi ma Ziza bayanin dalilin siyo kayan, ko ta fuskanci tare da yi mata kashedi akan bin umarninta. "Haka kawai ta raya min in shafa maganin da bokan nan ya bamu. Duk sanda na shafa sai na yi ciniki fiye da kowace mace na gidan nan. Mutum ko bai yi niyya ba sai ya yi min magana. Ko ki ga maza na magiyar in kula su. To ba a nan gizo ke saƙa ba, domin kyauna da launi na ba irin na kowace mace bane. Tun fil azal ina da farin jini fiye da sauran mata. Don haka nake so ki gwada shafa maganin nan, mu ga gaskiyar lamarin muraran. In har mummuna kamar ki ta ja maza, to gaskiyar bokan nan da ya ce za mu neme shi." "Ikon Allah, kwana biyu har na manta da munin nan nawa na ƙudura, sai yanzu da kika tuna min." Ziza ta faɗa a sanyaye tare da kekkeɓe fuska kamar za ta yi kuka. "Ke ba na son sakarci, kin ji ko? Daga misalin gwajin magani sai ki kawo min zancen banza? In banda ni ma wa zai juri kallon munin ki kullum rana ta Allah?" Ta ja tsaki ta ci gaba da bayani. "Idan maganin nan yayi aiki a kanki, haƙiƙa matsalar ki ta warware. Don daman burin ki ki samu mai kula ki. To ga hanya a bagas." Ziza ta matse kwallar da ke giggiwar malalowa kuncinta ta ce da Hasina, "Ba matsala, zan bi duk umarninki." "Yawwa ƙanwata, haka nake so mu kasance. Ko don zaman lafiyar ki ma kya bi umarnina." Daga nan Hasina ta yi wa Ziza wasu ƙarin bayani akan farautar da za su fita yi da irin ɗabi'un da za ta baza idan sun isa muhallin da za su gabatar da aikinsu. Ziza ta baza kunne ta ɗau duk karatun da aka yi mata, ba don tana goyon baya ba, sai don babu yadda za ta yi da rayuwarta. Jami'ar Legas suka baza komarsu. Gurin ajiyar motoci suka yada zango, suna jiran mai kan tsautsayi ya faɗa komarsu. Suna tsaye rataye da jakunkunansu, hannun Ziza guda yana riƙe da dogon littafi mai ƙwarin bango, hard cover. Tamkar wasu ɗaliban gaske suka tsaya suna tauna zancen iska. Wani matashi ya zo da sauri ya wuce su, ko kallon su bai yi ba, zai ɗau motarsa ya fice. Hasina ta yi masa magana, ya kalle ta cikin ido, ta sakar masa murmushi mai kashe jiki, lokaci ɗaya kuma cikin rangwaɗa ta nufo shi. Kallonta ya kuma yi sama da ƙasa ya watsar. Ta buɗe ido sosai don ya kuma kallon ƙwayar idonta a ƙoƙarinta na cin masa. Sai ya ɗaga hannu ya ce, "Bana ɗaukar mutane lift. Rage hanya kenan." Ziza wacce take tsaye tana kallon su, dariya ya kama ta, amma ba damar ta yi ta. Cikin ƙunar rai, Hasina ta juyo a hasale tana taka ƙasa da ƙarfinta da dogon takalminta mai tsinin gaske. Ba ta yi aune ba tsinin ya karkace, ƙafarta ta gurɗe, gwiwarta ta ci ƙasa. Habawa, Ziza ta kasa daurewa, dole ta saki dariyar san ranta. Hakan ya kuma bakanta wa Hasina rai, domin ita mace ce wacce bata saba da bada kanta ba a ƙi amsar tayinta. Murmushinta kaɗai kan rikita maza, don haka fushinta ya ƙaru. Sannan daɗin daɗawar dariyar Ziza ta sake rura wutar da ke cin zuciyarta. Miƙewa ta yi ta gyagije ta nufo Ziza gadan-gadan, cikin zafin nama ta ɗaga hannu za ta kwaɗa mata mari. Wani mutum ya riƙe mata hannu cikin murmushi ya ce, "Haba kyakkyawa, wannan ba ajinki bane, me abin mari a wannan fuskar? Ai in zaka sha giya ka sha ta dubu, in za ki yi mari ki mari kyakkyawar fuska da wannan kyakkyawan hannun naki." Ziza ta ɗago ta kalle shi cikin murmushi, alamun jin daɗin kalamansa suka bayyana a fuskarta. "Kai kuma fa daga ina haka, waye kai?" Ta buƙaci amsa daga gare shi. "Ni ne wanda kike jira ya rage miki hanya."
Ya ɗebo su a mota, suna tafi suna taɓa hira har cikin gari. Hasina ta ɗauke masa hankali yayin da Ziza, wacce take kujerar baya, ta sibare masa tsadaddiyar waya da ke tsakanin kujerarsa da ta Hasina. Cikin hanzari ta lalubo silent ɗinta ta danna, gudun tonon silili idan an bugo masa. Suna zuwa daidai inda ya kamata su sauka, Hasina ta yi masa magana ya sauke su. Suna sauka kenan a daidai lokacin ya sace kallon Ziza. Kallon farko da yi mata a makaranta a gaggauce ya yi mata, na yanzu kuma a nitse. Ya sunkuyo da kansa ya ce da Hasina, "Idan ba za ki damu ba, zan so ƙawarki ta raka ni wani guri." "Ba matsala, kuna iya tafiya, ma haɗu gobe a makaranta." Kafin Ziza ta san akan ta ake magana, har Hasina ta janyo ta ta tura ta cikin mota. Shi kuma ya ja ido a bubbuɗe ta tambaye shi ina zai kai ta. "Kar ki damu, ba yanka ki zan yi ba, gidana za mu je mu yi hira ba mai damun mu, don ni kaɗai ne a ciki." Ziza ta yi ajiyar zuciya a ranta ta ce, "An zo gurin, amma Hasina bata kyauta min ba. Ta san ban san garin nan ba, amma ta iya bari aka tafi da ni ko a jikinta. A dole wannan wace irin mummunar kaddara ce haka?" Kamar yadda ya ce gida ne mai gate, babu kowa ciki, ba ta yi fargabar kare shaƙe ta ba idan sun shiga ciki. Gida ne ɗan madaidaici gyararre, an ƙawata shi da kayan ƙawata gida da sauran abebaɗai na buƙata. Zaman su ke da wuya ya wuce kai tsaye na'urar sanyaya ruwa, ya fito musu da kwalin lemu, ya dawo mazauninsa tare da kofinan tangaran. "Sunana Hamisu, kefa?" Ta yi wura-wura da ido sannan ta ce, "Suna mai daɗi, ga lemo ki sha." Ziza ta yi yaƙe ta rasa me za ta ce, sai ta zarce ta tsiyaye lemo a moɗa. Kallon idonta da ya yi ya sa ya sake rikicewa kamar zai haɗiye ta. Ya ce mata, "Haka sunan naki yake ko? Akwai wani abu a tare da ke da na kasa ganewa. Ke ba kyau ba, amma da na kalli ƙwayar idonki sai in ji ina son kasancewa da ke. Ko me yasa oho?" Ziza ta sake cewa, "Yanzu dai ki gaya min abin da kike buƙata in yi miki shi." Ya faɗa mata cikin zaƙuwar son kasancewa da ita. "Ka fara shiga wanka tukun kafin a gudanar da komai," ta umarce shi. Nan da nan ba tare da ya yi mata musu ba ya faɗa ban ɗaki. Cikin 'yan mintuna kaɗan ya fito da fara'a, ya ɗau lemonsa ya kwankwaɗe. Bayan mintuna 30 Ziza ta fito daga cikin gidan cikin hanzari, tana waige tana tafiya da saurinta kamar wata mara gaskiya. Bata yi aune ba ta ji an dafa mata kafaɗa daga baya an ce,
Saurin me kike ne, 'yan mata?
Ta yi matuƙar razana kamar za ta shiɗe. Hasina ta kalle ta cikin murmushi ta ce da ita, "Me ya faru ne na ganki hankali a tashi haka? Haba yarinya, kwantar da hankalinki domin bariki na buƙatar da kakkiyar zuciya." Ta kuma kallanta ta ce, "Ba laifi, kin yi ƙoƙari yau, duba da cewa wannan ce jarrabawarki ta farko." Ziza ta yi ajiyar zuciya ta yi farin ciki da bayyanar Hasina. "Na kasance cikin tashin hankali da kaɗuwa ganin cewa kin haɗa ni da mutumin da bamu san shi ba, alhalin kuma ban san ko ina a garin nan ba," in ji Ziza. Da yake Hasina ta fi Ziza tsaho, ta rage tsayi ta daidaita fuskar ta. "Ba zan bar ki ki cutu ba, makawar zaki ci gaba da yi min biyayya kamar uwar da ta haife ki." Kallon ƙwayar idanun juna suka yi na wani lokaci, kafin Ziza ta yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Biyayya kam zan yi miki ita fiye da uwar da ta haife ni." "Good, da kyau," in ji babbar cikinsu. A gidansu na masu zaman kansu cikin ɗakinsu, Ziza ta firfito da ganimar da ta samu a yaƙinta na farko a fagen bariki. Hasina ta yi farin ciki da irin maƙudan kuɗin da ta ganta da su, suka ƙanƙame juna suna murna. Amma cikin zuciyar Ziza abin ba haka bane, domin zuciyarta tana jin raɗaɗin abin da ta aikata. Zuciyarta na zub da hawayen takaici tare da neman gafarar Ubangiji ya kawo mata mafita. Har kawo lokacin da suka fara hirar duniya, Hasina ta fahimci Ziza bata gama sakin jikinta ba, sai ta hau yi mata huɗubar shaiɗan tana cewa, "Sai a hankali zaki saba, dan dai baki san harkar bane, shi yasa kike ganin kamar kin tafka wani babban zunubi, amma da zarar kin kwana 2 cikin ta sai kin fi kowa zaƙewa. Mu da yake abin namu na gado ne, sai dai mu horas da wasu, mu ba su certificate da lasisin fara harka cikin sa'a. Muna nan da ke, wata rana sai kin gode min da wannan taimako da nake miki. Yanzu matso nan, akwai sauran training da zan yi miki." Kwalin taba sigari Hasina ta zaro daga jakarta, ta buɗe gami da zaro tsinke ɗaya ta kunna. Zuƙa mai tsawo ta yi mata ta fesa wa Ziza hayaƙin a fuska. Nan da nan tari ya turnuƙe ta kamar za ta shiɗe. Hasina ta murtuke fuska ta ce, "Yarinya, kin fiye yawa wallahi. Me a cikin hayaƙin sigari kike nema ki tayar min da zuciya da wannan shegen tari naki?" Da wannan ta sarƙafa wuyan Ziza kamar wacce za a koya wa harbin bindiga. Ta umarce ta da ta zuƙa a hankali. Zuƙa ɗaya ta turnuƙe maƙogwaron Ziza, amma Hasina bata ƙyale ta ba. Haka ta yi ta koya mata har sai da ta daina ƙwarewa. Sannan suka shiga mataki na biyu a horon, wato salon fesar da hayaƙi kala-kala, style kenan. Salon fesar da hayaƙi ta wushirya ya fito a sirance tunda dukkaninsu masu wushirya ne. Sai salon fesar da hayaƙi ta gefen baki da sauransu. Haka Ziza ta daure ta koye su a rana ɗaya. Bayan kwanaki 2 suka koma jami'a, amma wannan karan cikin ado da tsadaddun sutura da ta fita kwanakin baya nesa ba kusa ba. Wannan karan guri suka sauya, suka sami wani guri suna nazartar irin mutanen da ke shige da fice a wani faculty, tsangaya kenan. Ko za su yi gamo da katar da wani mai abin hannu su gwada sihirinsu a kansa. Suna cikin haka suka ga an yanyame wata ɗaliba, ana yi mata fadanci da ƙuyanganci. Da ganinta Hasina ta shinshino ƙamshin naira a tare da ita. Bayan ta gama da masu rangwamen gatan abokan karatunta, sai ta sauko matattakala ta nufi inda ta ajiye motarta. "Oh, I'm sorry, yi haƙuri.
Mata biyu ne suka ci karo da juna, Hasina da ɗaliba mai ƙamshin nera. Bayan ɗalibar ta amshi haƙurin da aka bata, Hasina ce ke tambayar ta ko hanyar fita za ta yi ta ajiye su a bakin ƙofa. Ɗalibar ta kalle su ta ga suturar jikinsu ba laifi, sai ta yarda ta rage musu hanya. A hanya nan da nan Hasina ta shammace ta da hira, ita kuma Ziza ta kwashe mata albarkatun jakarta. Daloli da farare bugun Abuja da tsadaddun wayoyi guda biyu suka sibare mata. Wannan harka tasu ta kai su ga wani matsayi da ya zarce na sauran ƙawayen harka. Wannan matsayi da kyau da kala na Hasina yasa ta zama karo mai tsada a gidan. Hali da ɗabi'un mahaifiyarta suka fara naso suka nashe da nata. Hasina ce karuwar da aka fara siya wa mota a gidan. Ita ce karuwar da ba 'yar gari ba, amma ta fi 'yan garin iya murza zaren iya shege a gidan. Ita ce wacce ta isa ta karya dokar gidan ta kuma zauna lafiya, babu abin da magajiya ta isa ta yi mata. Ita ce wacce idan aka yi kame ake sakowa ba tare da ɓata lokaci ba, bare biyan kuɗin belin kai. Ita ce wacce ake kama kafa da ita a ɗebi hayan 'yan mata da karuwai. Wani lokaci har da matan aure a tafi fatin masu kuɗi da 'yan siyasa. Hasina ce karuwar da masu kuɗi da masu madafun iko za su yi basaja su shigo gidan neman ta don sun zautu su biya buƙatunsu. Ita ce wacce za ta yi ƙwacen namiji ƙiri-ƙiri ta baiwa Ziza ko ita kanta, sai da sauran matan su yi zuru suna kallon ikon Allah. Babu wacce Hasina ta tsayawa a rai irin Titi Baby, saboda Hasina ta ƙwace mata manyan kwastomominta, ita kuma ta rasa yadda za ta yi da ita. Musamman ma wani Alhaji Habu wanda Hasina ta ƙwace shi ta haɗa shi da Ziza. Shi kuma kyan jiki da kyan dirin Ziza ya ruɗe shi yasa ya maƙale mata. Har ya zamana kowa ya san su tare. Da an gansu sai a fara masa kirari ana cewa Alhaji Habu jikan A'i na Ziza. Ko a garin Kaka, kwatsam Alhaji Habu jikan A'i na Ziza ya ce yana son auren Ziza. Wannan abu bai kwanta wa Hasina ba, sannan kuma wani cin fuska ne ga Titi Baby, wacce ita ma tana tutiyar riƙaƙƙiyar 'yar bariki ce. Jin wannan labari ya sa kowace mace a gidan ta kama waƙa tamkar karatu. Alhaji Habu jikan A'i na Ziza, Allah sanya alheri. Na Ziza a daɗe ana yi sai soyayya, ka sha roman bariki har da tsoka. Nan take yanke Hasina ta datse dangantakar da ke tsakanin jikan A'i na Ziza don ba za ta taɓa bari Ziza ta yi aure ba, ko za ta bari ba dai yanzu ba. Amma a ɓangaren Titi kuwa ta yi asirin har ta gaji ta daina. Hakan ce ma ta sa ta yanke shawarar gamawa da Hasina gaba gaɗi kowa ya huta, inda ta zuba mata guba a abinci. Masha Allah, a nan za mu tsaya a cikin labarin Matar Soja kashi na 6 daga Amina Hassan Abdulsalam, sai kuma a jira kashi na 7 domin jin yadda za ta kaya. Mun so mu kawo muku wanda ya fi wannan yawa a ƙoƙarinmu na faranta muku, amma hakan bai samu ba sakamakon aiki da ya mana yawa. Cikin amincewar Ubangiji za mu ci gaba da kawo muku wannan labari na Matar Soja daidai da irin ayyukan da ke gabanmu. Ma'ana wani lokaci za ku samu na minti 10 ko minti 15 ko 20 ko ma sama da haka da yardar Allah.